Sadar da zumunci ne, ziyara ne, kyauta ne, sadaka, duk wani abu da kaza inda aikin alhairi na ka ce gashi iyayenka suna yi, ko mahaifinka ko mahaifiya, to ran da ba su ba ya dawo kanka ne. Idan baka ɗora ba kai kuma ka mutu sai an maka hisabi a kai. Ai ka san mahaifinka yana kaza, amma ka zo ka daina, kai baka ɗora ka ci gaba da yi ba, kuma baka taimake shi ba. Domin lokacin da kai kake yin nan can ma shi ma ana kai mishi ranar, kai kuma ana baka, kuma kai ma ka tarbiyyantar da na bayanka. In suka taso suka ga kana yi, kaga za su ɗora, kaga lada bisa lada. To saboda haka haƙƙi ne a kan 'ya'ya su kula da yi ma iyayensu addu'a. Duk wanda ya ma iyayensa addu'a zai dinga ganin haske a cikin al'amuransa. Amma duk wanda bai ma iyayensa addu'a, duk abin da ya sa a gaba sai ya lalace. Za ka yi ta bala'i ya ta faɗa ma mutum, asara ya ta faɗa ma mutum, ya ta gama da miyagun abubuwa kala kala. Wallahi akasari rashin yi ma iyaye addu'a, ko suna da rai ko ba su da rai. Saboda haka haƙƙi ne, ba wai sai an ga dama ba, ba sai sallah ba. An ce matsiyaci mara mutunci wanda bai damu da iyayensa ba shine wanda a rana yake ma iyayensa addu'a sau biyar. A rana in kana kai baka komi, a ce a kullum kai masa addu'a sau biyar. Misali ka yi sallar asuba, kafin ka tashi sai kai ma iyayenka addu'a, ko suna da rai ko ba su da rai, Allah ya gafarta musu, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya musu kaza, Allah ya wannan wajibin ka ne. Amma ba a ƙayyace iyakan adadi ba a rana, amma mafi ƙaranci kar ka yadda a ce a rana ɗaya kai sallolin nan sau biyar ka tashi ba tare da kai ma iyayenka addu'a ba. Kuma addu'an nan duk ran da ka yi za a kai musu, za kuma su gani. Da ka ce Allah ya ji ƙan wane, Allah ya ji ƙan wance, nan take mala'iku za su je su bashi labari. Gashi nan wannan ya maka addu'a. Kuma sannan addu'a tana kankare musu zunubai. Dukkan mu nan ba wanda baya zunubi, ba kuma wanda ya san iyakan nauyin zunubin da ke kansa. To amma komin yawan zunubin mutum, inda ana mashi addu'a, Allah ya da wata za a nemi zunubin a rasa. An ce akwai wani mutum mai saɓon Allah, saboda tsananin zunubin shi da ya mutu ƙasa ta ƙi karɓan shi. Duk inda aka je za a rami kawai sai a samu dutse wani abu, aka rasa inda za a binne shi, kawai aka je aka jefar da shi a Mararaba a junction, aka yadda gawan shi. Duk wanda ya zo wucewa sai ya tsine mishi, duk wanda ya zo wucewa sai ya tsine, ga wannan tsinan nan, wannan lalataccen, gashi nan ƙasa da ke karɓan shi. Ashe wannan zagin shi da ake ana ta kwashe mishi zunubi ne, ana ta kwashe mishi zunubi har sai da albarkacin zagi ba ba da ake mishi ba. Zagin shi ake yi, ana faɗin illan shi, amma tun da ya riga ya mutu shi yanzu bai zunubi, amma masu zagin shi nan kuma suna rage mishi zunubi ne. Ana ta rairayo zunubin ana ba su, har rannan ya zama bai da zunubi ko ɗis. Ko sai ƙasar da kanta ƙasar ta tsage kawai shi ya zama kabarin shi. To ina ga a ce kuma kullum kana ma mutum addu'a ne, ba abin ba zagin shi kake yi ba, kuma ce mutumin nan mutumin kirki ne. An ce akwai wani bawan Allah wata rana shi ma da ya je makabarta ya karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, ya roƙi Allah ya ce Allah ka isar da ladan wannan sura ga ma'abota wannan makabarta. Nan take wani malami ya bacci, yana bacci ya mafarki, a mafarki ne ya gani gashi an je an wannan abun. Shikenan sai ga mamatan sun taso ana ta rige-rigen zuwa karɓar ladan wannan ƙul huwallahu uku ana rarraba musu. Amma ga wani tsoho kawai a kwance, ko kallon su ma bai yi ba. Sai wani mutum ya kai ga can ana rabo ba, kawai sai ya tsage shi, ba mai zan yi da shi bayan ni ina da ɗa, kullum sai ya aiko min da ƙul huwallahu kullum, ni wannan ma ishe ne, ba sai ya wannan ko kuje ku raba abun. Kun ga albarkacin addu'a da ɗan shi yake mishi, shi bai buƙatar ya je yana bin layi kamar zai ce ana raba sadaka, kai kuma kana ɗa biloniya, ya kai ya tsere maka komai da abin da ake buƙata. Kaga abin kunya ne ma ka je kana bin layin karɓar ₦10, ₦5. To shi ya riga ya wadatu da addu'a da ɗan shi ke mishi. Kullum ɗan shi yana karanta mishi ƙul huwallahu ƙafa uku bayan kowace sallah, yana roƙo Allah ya kai ladan zuwa ga uban. Ana ta kai mishi, ana ta kai mishi, har ya zama bai da wani zunubi gaba ɗaya, bai buƙatar ma wani abu kawai. To kun ga amfanin addu'a kenan. To kuma a daɗin gwashi kuma shine in dai har kana ma iyayenka addu'a, to kai ma fa ka mutu iyayenka za su yi maka. Amma wallahi duk wanda bai ma iyayen shi, in ya mutu ya mutu banza. Shi ma ba wanda zai kula da shi. Ai kamata dina tunani ne. In kai ka tuna da magabata, kai ma za a tuna da kai ran da baka. Amma inda baka yi, to kai ba shafaffe da mai ba ne.
Ba wanda zai tuna da kai, ka mutu an je an binne ka, a zo a ci shinkafa kwana 3, kwana 7, a yi maganan gado. In ka bar abin gadon, shi kenan. In ma ta kama a yi rigima akan abin gadon, shi kenan an mance da kai. Yalla in ka bar da 'ya'ya ne a riƙa cewa ɗan gidan wane ne, in mutum ya wuce. In an yi sa'a ce Allah ji kan wane. Kaga wai a ce ɗan gidan wane ne ya lalace haka. To saboda haka in kai ma mamata addu'a, kai ma za ka amfana. Duk lokacin da mutum ya yi ma wani addu'a a bayan idonsa, mala'iku za su ce amin, kai ma kana da kwatankwacin wannan. To saboda haka in ka ce ma Allah ji kan wane, ka karanta mishi ƙul huwallahu kaza, ko ka sauke mishi Qur'ani da roƙon Allah ya isar da ladan zuwa gare su, to kai ma ba za ta dawo kanka. Mala'iku za su ce to kai ma da abin da ka roƙan nan Allah ya maka. Ka ko addu'a mala'iku ma ba irin na mutane ba ne, ya fi na mutane daraja, saboda su sun fi kusa da Allah kuma ba sa saba ma Allah. To saboda kada mu yi sakaci da addu'o'i da kula da zumunci. Duk wanda ka san mahaifinka ko mahaifiyarka na girmama su, kai ma ka girmama shi. Duk inda ka san suna zuwa sada zumunci, ka je ka sada. Duk inda ka san suna kyautata ma wani, kai ma ka je ka kyautata masa. Duk abin da ake, ko da aboki ne ko ƙawa ne, a ce kar ka ce wannan ba ɗan uwanmu ba ne, kawai abota haɗa su ko aiki haɗa su da iyaye na. A'a, haƙƙin uban, haƙƙin iyayen naka yanzu ya dawo kanka. Abin da ya haɗa su, ko da ba tsararrakin ka ba ne ba, abin da ya haɗa ka da su, to ka ci gaba da sadarwa. Su kansu kana ɗebe musu kewa, suna jin daɗi. Jin daɗin nan kawai shi ma rahama ne gare ka. Ka faranta ma musulmi rai. Kada mu yi sake da addu'o'i. Allah ya sa mu dace. Wanda suka yi wannan karatu muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah shi ba da lada. Allah ya biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi duniya da lahira. Abin da aka karanta daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladansa. In kuma an yi kuskure a cikin wannan karatu, mun sani gajiyawa ne, kuma Qur'ani bai da gwani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe. Allah ya gafarta mana. Domin albarkacin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ina ga za mu yi addu'a guda bakwai ne. Wanda kuka kai karatu za ku yi mana guda huɗu. Mu kuma da Alhaji da Ciro da Muhammad wanda za ku yi mana guda uku. Sai ya zama bakwai. Ko? Insha Allah.
Istighfari 11, hailala 11. Bismillah da qul huwallahu 11.